Kafofi da dama, 'yan uwanmu da suka rasu a bisa ga waɗanda aka musu kisa na zalunci, musamman a arewa maso yamma, jihohin arewa maso yamma, muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta musu, Allah Ta'ala ya ji kansu, Allah Ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai. Abin da suka yi na daidai, Allah Ta'ala ya ninka musu lada ninkin baninki. Abin da suka kuskure, Allah Ta'ala ya yafe musu, ya gafarta musu. Muna mika ta'aziyya zuwa ga 'yan uwansu kamar yadda sunna ta karantar: inna lillahi ma a'ata wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Allah Ta'ala ya gafarta musu. Sannan gaba na gaba, ina ga waɗannan abubuwa da suke faruwa, zan ba da shawari takaitacce a kai. Na farko, ga limamai, ina ga jarrabawan da ake kai ta kai a fara yin sallah na ana yin kunuti a ciki. Idan muka duba littafi na Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim rahmatullahi alai, a littafin farko namba na 280, ya kawo hadisai da dama da yake bayyana an yi kisan zalunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kunuti akan haka, musamman ga hadisi na Muslim, hadisi na 675 da makamantansu. Idan al'amari ya fi ƙarfin mutane, mafitarsa shine komawa zuwa ga Allah. Komawa zuwa ga Allah, addu'a na daga cikin komawa zuwa ga Allah. Daga cikin addu'a mafi tasiri ita ce addu'a wacce ake a cikin kunuti ta sallah, a yi wa waɗanda ake zalunta, Allah Ta'ala ya saka musu, ko wanda aka zalunce su, waɗanda suke zalunci a musu addu'a ta shirya. Idan ba za su shiryu ba, a yi addu'a Allah Ta'ala ya mai da sharri da bala'i ya kare a kansu, kuma a roƙi Allah Ta'ala ya sa fitinar gaba ɗaya da suka ɗebo ta ƙare a kansu gaba ɗaya. Wannan bi hakika iya da matukar muhimmanci. Na daga cikin abin da ke ba da mafita komawa zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da tuba zuwa ga Allah Ta'ala. Sabon Allah ya yi yawa a tsakaninmu cikin al'umma, ko mun amince ko ba mu amince ba, abu ne da yake a fili. Kusan laifuffuka da al'ummomin bayi suka yi gaba ɗaya ɗaiɗai, Allah Ta'ala ya halakar da su, kusan a wannan society dukkaninsu yanzu muna aikata su. Mutanen Annabi Lut, luwaɗi kaɗai suka yi, Allah ya halakar da su. Ba a luwaɗi a yanzu? Mutanen Annabi Shu'aib mai suka yi? Tauye mudu. Tauye mudu akwai irin wanda yanzu baya faruwa? Mutanen Annabi Salih me suka yi? Taguwa suka soke. To taguwa ranta ya kai ran ɗan adam ne a yanzu? Waɗannan irin al'amura da suke faruwa, wajibi ne kowa a cikinmu ya zauna ya duba me yake wa Allah na kuskure, ya tuba ya koma zuwa ga Allah, saboda laifin wani yana iya shafan wani wanda bai yi laifin ba gaba ɗaya. Wannan iya da matukar muhimmanci. Waɗanda suke jami'an tsaro, in mun samu dama muna ba su shawari da ya dace. A nan bayanmu ga ɗaya daga cikin yayanmu, shine minista na 'yan sanda, kusan kullum da shi muke karatu. Zai wahala wani abu ya faru ba mu ba da shawari kuma mun ji wani ƙoƙari suke yi ba, sai dai ba duk abin da aka faɗa ne kuma za a zo filin wa'azi a faɗe shi ba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya taimake su akan kawo ƙarshen fitintunan. Abin da ya fi ƙarfin su, Allah Ta'ala ya tallafa musu. A cikin jami'an tsaron, in akwai waɗanda ba su da niyyar Allah ya kawo ƙarshen abin, to Allah ya tona asirinsu, kuma Allah Ta'ala ya kare al'umma daga sharrinsu. Waɗanda kuma suke ƙoƙari a cikinsu, Allah Ta'ala ya taimake su, Allah Ta'ala ya ba su nasara akan aikin. Allah Ta'ala ya zaunar da mu lafiya ya kuma amintar da mu gaba ɗaya. Za mu tashi akan darasi na shida insha Allah. Daidai kan ina muka tsaya? Na bakwai ko?